Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Idan wannan ne karo na farko da ka shigo, kada ka manta ka yi subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu bayanai da zarar mun ɗora ko kuma wani abu da zai danganci trading da sauransu. So alhamdulillahi, nakan yi bayani sosai da sosai dangane da menene forex da abin da forex ta ƙunsa da dukkan waɗansu abubuwa ma da ya kamata a ce kun sami ilimi akan haka. So makasudin yin wannan bidiyon abubuwa guda biyu ne. Na farko shine, wato jiya Saturday na samu na halarci meeting ɗin da muke yi da wato Larabawa da Turawa dangane da trading. Biyu daga cikin waɗanda muke meeting ɗin nan da su, tare da su muka koyi trading gabaki ɗaya, wanda kuma dukkaninsu suna da groups da suke amfani da shi wajen bayar da analysis da sauransu da kuma wasu abubuwa ne da ya kamata. So a cikin waɗannan biyun nan kowa ya specializing, wani yana trading Nasdaq ne, wani kuma yana trading currency only. Ni kuma a cikin group ɗin ni ne na haɗa da dukkanin kowane kalan part wanda zan iya yin trading ɗin shi, currency ne, Nasdaq ne ko kuma gold, su ne irin su metals kenan ko. So dukkan waɗannan abubuwa mun yi meeting jiya sosai da sosai, wanda suke nuna irin ƙarfin gwiwa na akan yadda nake bayar da bidiyoyi a YouTube ɗina. Ina sa bidiyoyi kuma ina yin shi a cikin yarena na Hausa kenan, inda mutane za su fahimta. Inda kuma a cikinsu nake samun wani challenge, inda a cikin challenge ɗin da nake samu dangane da su, suna nuna min da me yasa ba zan rinka wato, sorry, me yasa ba zan ringa ba da wato analysis, ba zan rinka sa wannan subtitle ba dangane da bidiyon, saboda menene? Suna da buƙatar ya zamana cewa a wasu ma waɗanda suke kamar Turawa ko wasu suna iya su fuskanci me nake so na koyar, kuma zan ƙara samun attracting ɗin mutane za su zo su join ina, inda kuma suka min wato tayi na tallace-tallace wanda zai ƙara boosting ɗina dangane da in ƙara samu. Na ce musu duk waɗannan abubuwan ba haka ba ne ba. Burina shine ya zama na cewa mutanenmu na nan sun fahimci menene forex. Ba wai yabon kai ko wani wannan ba. Idan ana maganar forex, ina ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen da Arewa za a iya a sanya su a ciki, saboda menene? Na san cewa mutane da dama sun samu wannan ilimi freely ba tare da sun biya ko sisi ba a wannan YouTube channel ɗin tawa. Wanda idan ka bi YouTube channel ɗin nan tawa, da yardar Allah, idan kana kallon bidiyoyin nan A to Z, za ka fahimci menene forex, kuma za ka zama da cewa ka fahimci meye kasuwar forex take nufi. So alhamdulillah, ko ta nan insha Allah na ba da gudunmuwata wacce take za ta zo ta zama na cewa alkhairi a tare da ni. Saboda menene? Na san mutanen da through my YouTube channel sun zama professional traders currently. Ɗaya daga cikinsu ma, as of day before yesterday, ya yi min requesting cewa he pass his prop firm account. Ya sai na dala 5,000 ne farko, sai ya sai na dala 20,000, sai ya sai na dala 50,000, which is currently wanda ya passing ɗin shi. So kun ga kuma dukkanin su account ɗin da ya siya, they are all active. Yana nan yana tare da su, kuma yana nan yana trading tare da su. So kun gani, wannan is a good achievement. In ban manta ba, recent abin da ya tura mun, ya ce as a gift to me, ya tura mun 200,000 naira. Ya ce min gashi kawai ya ji daɗi saboda yanayin ni ne na fara bashi ilimi akan forex, kuma yanzu gashi alhamdulillah ya samu achievement mai kyau, kuma ya zo ya zama professional trader, wanda kuma through my guiding yasa yanzu yana samun kuɗi sosai da sosai, wanda ɗan Kano ne. Alhamdulillah, ya sai gida, ya sai mota, ya ma sai mashina guda biyu ya ba ƙannen shi. So irin waɗannan abubuwa su ne abubuwan da forex ke yi wa ɗan adam. Dare ɗaya sai ka zo ka zama hamshakin mai kuɗi. Kuma abin da za ka fara da shi, I think ya fara da at least 49 US dollars ne, I think ya sai prop firm ɗin shi ko ya siya. Allah ya bashi sa'a, ya yi passing without any going through any challenges. Ya yi passing ɗin account ɗin wanda is currently ya zama mai kuɗi a yanzu, saboda zan iya kiran shi as a millionaire right now. Saboda menene? Ya riga ya zama abin da ya zama, bai give up ba. Kuma ta yaya ya samu wannan ilimin? Saboda Hausan da nake, saboda mutum ne wanda ba wai yana bin Turawa ba ne ba, only me yake yana focusing. Kuma Waɗannan, there is no shortcut in forex trading. Gabaki ɗaya forex babu wani shortcut a kanta. Once kai understanding me forex, duk abin da nake nuna muku ne shine wanda turawa suke. Babu wani abu da mutum zai zo ya ce muku there is secret, there is something like that, there is something like that. Nothing, nothing like that. Duk wani secret da yake kan forex shine ka san fundamental, ka san technical analysis, ka san sentimental analysis, sannan kuma menene follow by kana da kwamfuta ɗinka wanda kake iya ko waya ko kuma kana da data. Dukkan waɗannan abubuwa su ne suka haɗu suka zama forex. Duk wanda zai zo ce muku ga secret, babu wanda baya faɗuwa akan forex market. Na ga professional da dama waɗanda suna faɗuwa, but consistency ɗin shine ake buƙata a cikin forex market. Yaya za ka zama da cewa a kodayaushe kana samun profit, kuma ya za a zama da cewa a kodayaushe profit ɗinka ya faɗuwa kaiwa? Shine abin da kowa yake nema a forex market. Bayan da za ka shigo cikin kasuwa, ka shigo cikin kasuwanci na wannan abun, ya zama da cewa baka san faɗuwa ba a rayuwanka. Dole ko da ni zan baka signal, ko da ma me zan koya ma, you must encounter failure. Sai ka yi samu failure akan trading ɗinka. You must have a failure. You can't win all the time. You must have a loss. To dukkan waɗannan abubuwa, yawancin mu Hausa muna da tsoro. Yawancin tsoron da nake so in cire mana, bayan da za ka zama wani sai ka cire wannan tsoron nan. Sannan ya zama na cewa you have sacrifice. Yau aka zo aka ce ma yau ga VIP wanda za ka yi benefiting a cikin wannan VIP ɗin nan, don't hesitate to buy that VIP. Ko kwadago ka je ka yi, ka san ka wahala sannan ka biya kuɗin wannan abu. Babu yanda za ka biya ni kuɗi in koya ma abu ina da addini, sannan kuma in koya ma wannan abun bai da gaskiya. Dukkan waɗansu tools da ya kamata a ce ka sani zan koya ma, sai dai ya zama na cewa kai baka da tambaya. Saboda menene? Duk wanda zai koya ma karatu, in baka tambaye shi, yawanci yakan ɗauke ka a matsayin wanda bai ma iya wannan karatu ba, ko kuma ya ɗauke ka a matsayin kamar ka gane bayan da za ka gane abu 100%, saboda I can make a mistake wanda kuma a tambaye ka ne I can make a correction with that. Ta tambaye ka ne zan iya samun correction. Na samu mutane da dama waɗanda su kawo min wani bayani, sai daga baya in nuna cewa ai wannan bayanin nan ga yanda yake, ga yanda yake. Kun gane? So dukkan waɗannan abubuwa sai mun san su, mun kiyaye su, mun san me muke yi. Dukkan waɗannan abubuwa idan ka tattara su, su ne suka haɗu suka ba da menene? Forex market. Dole ne sai kana da waɗannan abubuwa zai zama na cewa ka fahimci ina ma kasuwar forex take, sannan kuma menene forex ne. Dole sai ka bambance abin da kake trading, ka san dukkan waɗansu abubuwa. Akwai wasu hidden abubuwa waɗanda suke cikin forex, kamar mu ce irin su spread, irin su commission, irin da duk sauransu. Waɗannan abubuwa you have to know them. Dukkan waɗannan abubuwa sai ka san su ne ka san menene forex, kuma sai ka san su ne ya zama na cewa kana yin trading ta halastacciya hanya. In ban manta ba, akwai mutane da dama waɗanda suke bayani akan meye halaccin forex, meye da kaza kaza. Malamai da dama a nan Najeriya sun yi bayani akan margin, leverage da sauransu, wanda already na riga na yi fixing wannan that issue akan halaccin forex, wanda na faɗa muku cewa if forex ta haramta, babu yanda za a yi broker su fitar da Islamic account. Wannan Islamic account, if you didn't go through that Islamic account, definitely kana ɗaukar riba. Shine swaps nan, shine interest wanda ake paying over the night. So dole ne ya zama na cewa ka je ka san wani broker za ka yi amfani da shi. Muna da varieties of brokers, ko kamar FBS, wanda da suke da wannan brokers nan a yawanci ai musulmai ne. Akwai Equity Group, akwai da dama waɗanda na san su, waɗanda suna celebrating ɗinmu ma idan wani abu ya zo, kamar Idil Udha ɗin nan da kuma irin su Juma'a da sauransu da duk sauransu. Akwai brokers da duk suna muku reminder akan irin waɗannan da Islamic brokers. Duk ilimin da muke da shi a nan, ba wai kuma kamar abin nan ne, duk ilimin da muke da shi a nan, Larabawa da kuke gani sun fi mu sanin addinin nan. Mu mun fi su practicing ne. Na yarda da wannan abubuwan, muna da practice akan addinin mu, but in dai sanin deeply knowledge akan wannan, so wanci mutanen mu za ku ko a nan Najeriya ne ka fita ka tafi ƙasashen Larabawa nan sakan kake ƙara samun asalin certificate na zama babban wannan mai ilimi. Duk yadda kai ka kai wani malami, to yawanci akan ɗauke ka a fitar da kai domin ka zama wannan abu. Yanzu idan muka je Saudiya, if I could remember, idan ka je Saudiya, abubuwan da zaka fara ganin irin advert ɗin shi idan kana buɗe data sun gashi da za ku ganin brokers ɗin da kai ba ma ka san su ba a nan Najeriya, wanda region ɗinsu yana nan cikin Arabs ne, suna muku tallan brokers ɗin, ku zo ku yi amfani da su, wanda they are automatically Islamic account. To dukkan waɗannan abubuwa, idan ka zo ka ce wai forex bata halasta ba, to kai ta yaya kai ka kasancewa haramun ce? Ka zo ka ce leverage, ka zo ka ce margin. Har ila yau ina faɗa muku cewa the only thing da zaka iya kai yadda da shi akan zai iya haramta a nan ka Shine futures trading da yake cikin wato cryptocurrency, saboda wannan yana da swap overnight. Saboda har yau ban ga wani company, Bybit ne ko Binance ko wani company, da ya fitar da wannan abu. Saboda me jama'a? Bari na faɗa muku wani abu. Ita riba duk inda take tana lalata dukiya. Babu yanda za a yi ka je kai na trading, sannan kuma baka cire wannan interest ɗin nan naka ba, sannan ka zama da cewa kai kana amfani da wannan kuɗin, to dole duk abin da ka samu za ga yana koma musu. In dai ka kasance musulmi, Allah yana mana wani test ɗin mu a cikin mu musulmai. Idan ya zama da cewa kai musulmi ne kuma kana trading, yawanci za ku ga cewa idan jarabawa ka ta zo, takan fita Christian babbar jarabawa ne kai Allah, sai Allah ya sa kana da imani, sai abin sai ya zo ma kaɗan, sai ka fahimci abin da kake yi. Yanzu let's give it example. Kamar yadda muka sani, Binance CZ ai ba musulmi bane ba, duk da dai cewa a cikin staff ɗin shi akwai musulmai, but up to now ban ga inda aka fitar da wani abu wanda ake nuni da cewa yau futures trading an fitar mana da wani abu da ake kira wato swap free. In dai za ka yi holding over the night, za su ma wannan charges ɗin na swap da sauransu. So dukkan waɗannan abubuwa idan muka tsaya muka kalle su, tunda sun baka leverage sun wannan ɗinka, dole ne zama da cewa ka yi focusing, ka gane cewa wanne za ka tafi going through wanda yake halastacciyar hanya. Saboda menene? Shi waɗannan abubuwa suna lalata dukiya ne. Dole ne ya zama da cewa a komai za ka yi ka rinka tuna addininka, na farko kenan. Abu na biyu da za ka yi shine ya zama da cewa kana sa adalci akan dukkanin al'amuran da za ka gabatar da su. Sannan abu na uku da zan ba ku shawara akan ku trader shine babu wani abu, wani business da za ka fara yin shi ba tare da ka yi sacrifice ba. Tun da nake a doron duniya nan, ni ban taɓa ganin wani business da ya kai na forex daɗi ba. Wallahi tallahi, sai ka je kana shan wahala kana wannan mai $100, mai $100, just $100, sai ya zo yana trading yana kan kwamfuta shi. Yawanci ma babu waɗanda suke da lokacin ibada irin forex traders, waɗanda suna da lokaci na ibada sun saboda ma kai ka iya trading, kai kake executing market, ka samu mutum musulmi yana region ɗinka musulmi, babu yadda za a yi a lokutan sallah ya zama da cewa lokuta ne na yin trading ɗinka, sai dai mutum bai damu da addini ba. A koda yaushe sai ka san waɗannan abubuwa, ka fahimce su, sannan zai zama da cewa kana bin abin da kake yi akan daidai. So forex market alal hakika abu ce wacce ba za a taɓa daina yin ta ba har duniya ta naɗe. Abu ne wanda ba za a taɓa daina yin shi ba har duniya ta yi, saboda duk wani abu da kuke tunani yana cikin wannan forex ɗin ne. Duk wani rayuwa da ake amfani da shi na wani kamfaninnika, na wani asset, to wallahi an zo an sanya su a cikin forex market. Kuma kowanne zaka yi trading, kuma kowanne zaka samu kuɗi tare da shi. Ya danganta daga wani irin kamfani kake suke serving ɗinka as a broker ɗinka da zaka iya amfani da su. Dukkanin waɗannan abubuwa ina nuna muku ne domin ya zama da cewa kun fahimci inda na dosa. Kun gane? Saboda menene? A koda yaushe ku hankalta abu. Jama'a yawanci sukan ce abu ya musu tsada, kaza kaza kaza. Ina so ku gane cewa akwai lokacin da zai zo idan ya zama da cewa abubuwa sun tafi, abubuwa sun ƙara tafiya, zai zama da cewa $100 ɗin da kuke raina, wani zai iya cewa ku charges ɗin $100, which is 75,000 naira at current rate da muke amfani da shi a Nigeria. So 75,000 na shi a cikin Turawa ko Laraba kuɗin da wani zai iya same ta ne a rana ɗaya. $100 ba sa ɗaukan ta wani kuɗi. Wallahi wallahi Turawa suna iya $500 domin just for a signal su biya ka sama da naira 300,000 saboda kai deliver ɗin abin da muke sa. Da na buɗe group ɗina, alhamdulillah, na buɗe group na WhatsApp, na Telegram, wanda ina da mentorship group, sannan ina da A to Z forex group, sannan kuma ina da signal group. So dukkan waɗannan abubuwa guda uku, mentorship, A to Z forex da signal group ɗin nan, idan ka biya duka waɗannan, idan ka biya $100, which is 75,000 naira, which is na mai da shi 70, current rate ɗin shi yanzu ya dropping shi zuwa 60,000 naira, ka samu access da dukkan waɗannan abubuwa guda uku. Zai yi wahala kai waɗannan classes ɗin baka san menene forex market. Abu ɗaya da za ka yi shine ke zama da cewa ka ba wa kanka lokaci. Abu na biyu shine da za ka yi shine ka sa sacrifice a ranka cewa ka zo kai wannan abun ne kuma ka yarda da wannan abun. Abu na uku shine duk abin da ake koya ma ya zama da cewa kana da time ɗin shi, kana ƙoƙari ka iya shi, ka bi waɗannan abubuwa. So waɗannan abubuwa za su taimaka ma sosai da sosai. So muka zo muka fitar da wannan. Yawancin jama'a sukan biyo ni private, abin ya musu tsada. Bayan da za ka zo neman kuɗi ka ce abu ya ma tsada. Wani yana amfani da $100 ne. If I could remember, kusan 2 months ago da nake ba da signal, na using only $100 a cikin account ɗina, which is nake sa 0.01 nake trading tare da shi. Wallahi kafin watan ya zo ya ƙare sai ne calculation ɗin, ba ma yi withdraw account ɗin ba. Kawai dai in na ba da take profit a stop loss, kamar yadda kuka sani ina using 1 to 1 risk to reward ratio ne. Babu ko Turawa da suke ba da irin waɗannan signal. Yawanci idan za su baka, za su baka long TP ne da kuma long SL.
Kuma ko yaya ne dai, tunda sun ga direction zai dawo, kuma da ya fara counting a ce 30 pips, 40 pips, shikenan an closing chapter ɗinku. Ko da zai bounce back ya je ya tafi stop loss, they don't care. Su za su ce they have delivered the 40 pips ko 20 pips. Ni kuma I don't do like that. Sometimes market za ta yi moving up to 40, ina ba da 50 pips ne stop loss and take profit ina. 1 to 1 risk reward ratio. Either ya tafi take profit ɗin nan ko da 1 pips ne, ko ya dawo ya zo ya tafi mai stop loss. Because of bayan da za a rinka closing partial profit kuma in mai da kaina as a professional trader. Once na understand the direction in market, I have to give you the signal that will go to that direction. Ko da in bai je wannan direction din ba, market ta yi bounce back, no problem, ta dawo ta mun take stop loss dina. Idan na trading akalla guda 20, da yardar Ubangiji guda 15 za su tafi mun, ko kuma mu ce guda 13 za su tafi mun take profit. A guda 20, sama da guda, wani lokacin sama da guda 17 ma haka, bai fin faru guda uku ba. So irin waɗannan abubuwa dole ne sai ka zama na cewa ka iya su, kuma sannan ta haka ne za ka samu irin abin da kake so. Wallahi abin da nake baku wannan signal ɗin nan, inda da a ce Turawa su samu access da wannan irin signal ɗin nan, ko irin abin da suke buƙata kenan a duk duniya. One to one risk reward ratio ba irin signal ɗin da za a baku ba ne a ce buy kaza at kaza, take profit 1, 2, 3, 4, 5. To yanzu dan girman Allah da na baku take profit har guda biyar, yanzu kai da kake trading, idan aka ce take profit 120 pips, kuma kai aim ɗinka shine ya tafi 100 pips, sai abin nan bai je 50 pips ba, sai ya bounce back daga 20 pips da ya je take profit 1. Kai baka sa take profit 1 ba, ka je ka kai shi a take profit 3. Da duk waɗannan abubuwan na yi su, sai na gane they are just useless. Ba yanda za a yi mu samu mai achieving abin da muke so with that risk da muke amfani da shi. Wannan trade din ba zai iya kai mu ko ina ba. Shi yasa na ce one to one risk reward ratio, kawai take profit or stop loss. Idan muka samu stop loss, stop loss, stop loss, no problem. Kasuwa ce ga ta nan, da yardar Ubangiji riba ita muke nema, kuma da yardar Ubangiji za mu samu wannan riban nan. Abin da ya kamata kai shine ka samu time, ya zama na cewa 24/7 you are on the phone. Idan Allah ya sa ka iya trading, ka iya komai da komai da kanka, zan koya ma irin waɗannan trading da nake gabatarwa. Kai trading ɗinsu da demo at least for a month, kai practicing abin da nake koya ma, da yardar Allah idan ka zo kai apply ɗinsu akan live account kai, you will see the achievement. Da yardar Ubangiji out of 100% sai ka ringa samun 70 to 80% accuracy ɗin signal ɗinka da za ka ringa gabatarwa da kanka. To dukkan waɗannan abubuwa idan kuka iya su, kuka fahimce su, wallahi ba kwa bi na bashin rantsuwa. Kun riga kun yi zarra, za zama na cewa kuna iya trading, kuma sannan kuna zuwa kuna samun kuɗaɗen ku. So an zo an baka irin wannan, ya koma ya yi stop loss, kuma wancan wanda ya baka signal zai ce ai ya je 20 pips, ya je take profit 1. Kun ga he don't care, abu ya zo ya back, ya je ya tafi stop loss. Irin waɗannan signal ɗin shine the best signal da duk duniya za a iya ba mutum ya zauna lafiya. Shine one to one risk, kuma effective signal, short time signal. In na baku ai within the day mun fita. In na baku a rana mun fita. From 0 to 3 trades muke yi daily. Za mu iya ba da signal guda uku a rana, kuma insha Allah biyun nan duk take profit ne ko zuwa uku ma ga no failure. Mun samu 150 pips. Akwai wanda na ba da signal da muka samu 180 pips. Akwai lokacin da idan na ga risk reward ratio ɗina, in na ga cewa entry ɗina da stop loss ɗina ba zai wuce 30 pips ba, saboda akwai wani entry, akwai wani point da idan ya je a 30 pips na market za ta iya draw back, dan zan iya baku 30 pips stop loss, 30 pips take profit. In $30 za ka ɗauka 0.1, kun ga $30 za ka ɗauka, stop loss ɗinka ma $30. To me ka faɗi? Me abun asara a haka ɗin? Babu. Ba zan zo ina baku a stop loss 20 pips, take profit 50 pips ba, saboda stop loss ɗin kila a tafi so uku kafin a tafi take profit guda ɗaya. Idan aka tafi so uku a 60 pips ne, to kai da ka tafi guda ɗaya mai ka fara still kana losing ɗin 10 pips. To yanzu a haka ɗin mai wa gari ba profit kenan. So this is the last time da zan ƙara muku bayani akan dukkanin waɗannan abubuwa. Wanda yake ganin zai iya yi, zai iya contacting ɗina. Ko da yaushe my phone number is displayed. A kamar yadda kuke gani, za ku yi chatting ɗina a WhatsApp, ku ce you want to enter. Sannan kuma alhamdulillah na fitar da Ramadan, oh sorry, da na saba da Ramadan, sorry. Na fitar da Sallah promo, which is out of 30,000 naira ake biya A to Z forex da signal monthly, na mai da shi 20,000 naira. Kuma still sanda na yi video, insha Allah yau ma na ƙara fitar da wannan slot na mutum 10, valid for 5 days. Idan mutum 10 suka cika a cikin kwana 5 ɗin, zan yi closing ɗin shi, zai koma 30,000 naira. Kamar duk waɗanda suka shiga already a cikin WhatsApp ɗina na sa status, waɗanda duk suka gani suka shiga su ƙara mun magana. Yana ɗaya daga cikin bonus ɗinsu, zan sa su a A to Z forex, wanda za ku yi learning ɗin forex A to Z. Zai zama na cewa ka iya amfani da signal Ka san ka iya amfani da opening broker account, ka iya komai da komai. Idan ka mun bayani, muddin ka biya wannan 20,000, insha Allah I will add you to that group. Bonus na baku ne, amma group na ana biyan ₦30,000 ne a join din shi. But now na baku signal group, which is one month, sannan kuma na baku access to that group. Duk wanda ya san ya biya, na bashi access to that group. Yanzu ya mun magana ta WhatsApp, insha Allah zan mai sending link sai ya join, ya je ya karatu, saboda na yi bidiyoyi A to Z akan forex, da yadda zaka buɗe account, da kuma menene leverage, margin, da dukkan waɗansu, da yadda zaka yi amfani da lot size, da yadda risk management ɗinka zai rinka tafiya, da komai da komai da na yi bayani akan haka. Kuma wannan bidiyon, alhamdulillah, mutane da dama sun rubuto min tambayoyi akan cewa sun ji daɗi, sun yi wannan. Sannan kuma mutane da dama sun biyon ta a WhatsApp, waɗanda suka shiga signal group na, suka ce, "Alhamdulillah, muna karuwa da arzikinka." So irin wannan abubuwa ina jin daɗin sosai da sosai. Ina ba da signal, mutane na withdrawal daily. Kusan duk bayan kwana nawa ne nake withdrawal? Ba na wuce kwana. Duk ran da na yi kasuwanci na, withdrawal nake yi, saboda loss ina is very small. Ko da yaushe withdrawal ɗin kuɗi nake yi. To ta yaya za ka yi talauci a irin waɗannan abubuwa? Bayan da za ka yi kai talauci, jama'a. Ku koyi wannan trade din with $100, insha Allah zai sa ka samu arziki. Arzikin ba ina nufin zaka sayi gidaje ka ringa wannan ba, a'a, ka fi ƙarfin abin da yake, ka fi ƙarfin kanka, ka fi ƙarfin abin da zaka iya ka taimaki wani ma. Kun gane? So in ka ba a hankula da $100 ko $50, insha Allah za ka je inda za ka je. Za ka ga cewa kana samun kuɗin ka daily, kuma kana withdrawal ɗin kuɗin ka cikin ikon Allah. So this is the end of this video. Ka waɗanda suke sababbi, kada su manta sai subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan su danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan wani information da zarar mu ɗora. Until then, happy trading, bye bye.